Farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ingo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Yau insha Allah zan nuna muku wani waje wanda za ku ƙayatar da ainihin application ɗinku na Opay. Idan ya kasance kana da wayar Android, ka yi login ɗin Opay, ka buɗe Opay account, to yaya za ka yi ka tsara ainihin application ɗin ya zamanto ya yi kyau? Idan ka buɗe shi a haka normal app ɗin Opay, kowa san farin background ne da shi, yana da farar fuska. To ya za ka yi? Akwai wani waje wanda nake son zan nuna muku wanda za ku ƙayatar da ainihin fuskar application ɗinku na Opay ta ɗan yi duhu-duhu kaɗan a maimakon ta yi fari, saboda hasken fari wani lokacin farin haske yana cin ido kaɗan kaɗan ga masu wayoyin Android. Ku dinga ƙoƙari kuna rage ainihin kuna reduce ɗin hasken wayar ku a koda yaushe. Kar ya zamanto ku dinga sakin hasken wayan ku fal yana cin idon ku yau da gobe. To insha Allah yau a ainihin application na Opay zan nuna muku yanda za ku yi ku seta ainihin hasken wayar ku ya ɗan yi duhu kaɗan, ko kuma in ce hasken application ɗinku na Opay ya yi duhu kaɗan ya yi kyau. A maimakon rubutun su yi baƙi, to rubutun za su dawo sun yi fari, shi kuma ainihin background ɗin cikin application ɗin ya yi duhu kaɗan. Yawwa, kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku gyara ainihin application ɗinku na Opay a kan wayarku ta Android. Kowa san dai duk mai Opay ya san wannan application ɗin. In dai kana da Opay account kuma kana da Android, to ya kamata a ce ka san wannan application. Wannan shine pejin application ɗinmu. To ya za mu yi mu mai da wannan fuska ta zama mai duhu saboda mu dinga sama ma idanunmu sauƙin ganin haske a koda yaushe? Abin da za mu yi shine, da farko sai ka zo ka danna ga wani waje nan da aka sa ME, gashi nan, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo wannan waje da aka sa settings, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa settings, ga wasu abubuwa nan da dama: login settings, payment settings, saving settings, home settings da dai sauransu. To wannan a nan za mu yi aiki. A nan ga wani waje nan da aka sa theme, a nan za mu yi aiki, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa theme, to ga wani waje nan da aka sa light mode, sai kuma nan aka sa dark mode, sai kuma nan aka sa system default. To abin da za mu yi aiki a kai shine wannan na tsakiya da aka sa dark mode, sai mu zo mu cike shi a nan, mu zo mu ba shi tick a nan. Idan muka ba shi tick a nan, yanzu idan muka dawo home ɗinmu, kun ga application ɗinmu na Opay ya zama duhu. To yayin da ya duhun nan, gaskiya zai dinga sama ma idanunmu sauƙin ganin haske a koda yaushe, kuma zai dinga sama ma idonmu lafiya a fiye da mu dinga ganin hasken nan fal ya yi yawa ga idanunmu. Haske mai duhu yana sauƙaƙa ma ido sauƙin amfani da kuma lafiyar ido. To wannan hanya ita ce hanyar da za ku mai da application ɗinku na Opay ya zama duhu, fuskar ta yi duhu kamar haka. Yanzu kaga a nan komai za ka yi, kaga rubutun ya koma fari amma cikin application ɗin ya koma mai duhu. Idan za ka duba transaction history ɗinka, sai ka taɓa nan. Kaga nan ma in ka duba gaba ɗaya wurin ya koma duhu. Duk abin da za ka yi, za ka iya yi cikin sauƙi ba tare da ka dinga share hawaye a idanunka ba ko kuma wani abu makamancin haka. Bari mu koma baya. Idan muka shiga nan, za mu sayi data, za mu sayi kati nan ne, in za mu sayi data nan ne, in za mu yi transfer Opay to Opay nan ne, in za mu yi transfer wasu bankuna nan ne. Gashi nan dai application ɗin yana da abubuwa da dama. Idan za ka ɗau bashi za a nan ne, idan za ka ɗau bashi za su baka a nan. Sannan kuma idan kana buƙatar ka ainihin canza hoto na kan profile ɗinka, wannan sai ka zo ka taɓa wannan waje kamar haka. Idan ka taɓa wannan waje, sai ka zo nan document, sai ka zo nan jikin hoton nan naka, sai ka zo ka taɓa shi. Sannan sai ka zo select from album, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ya buɗe maka haka, to a nan za ka zaɓi hoton da kake so ka ɗora a kan profile ɗinka na Opay.
To wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi.